Jam'iyyar ADC a jihar Jigawa ta sha alwashin cewar za ta shiga zaɓen kakar shekarar 2027, inda ta ce babu gudu babu ja da baya. Shugabannin jam'iyyar a ƙananan hukumomi takwas da suke a masarautar Haɗeja suka bayyana haka yayin taron manema labarai a Haɗeja, ciki kuwa har da wakilinmu Abubakar Muhammad, inda ya ce shugabannin sun bayyana haka ne domin ganin cewar bayyana duniya irin shirye-shiryen da jam'iyyar ta yi don tsayawa da ƙafarta da kuma tunkarar zaɓen da ke tafe. Alhaji Zakar Muhammad Tudun Barde shine shugaban jam'iyyar na ƙaramar hukumar Haɗeja, ya ce tabbas jam'iyyar ta shirya tsaf kuma babu gudu babu ja da baya.
Akwai jagoran tafiyan nan, Alhaji Adamu Bashir Jumbo, kusan tun da aka fara tafiyar coalition a 2025 har zuwa yanzu yake ɗawainiya da ita, yake faɗi tashi don tabbatar da jam'iyyar ta kafa da kafarta. Kuma alhamdulillahi an zo gaɓar da ya kamata a tabbatar da cewar burinsa da ƙudurinsa sun cika a wannan tafiya ta jam'iyya. Don wannan 'yan jam'iyyar da shugabanninta da masu ruwa da tsaki suke ganin kamar shi ya kamata ma ya zamanto ya zama ɗan takararta na gwamna, domin shi ike tafa da shi ike da ƙudure-ƙuduren da zai tabbatarwa al'ummar jihar Jigawa adalci a doron mulkinsa. A ganin ya shekara kusan 16 yana wakilcin a masarautar Kazaure a House of Representatives. Abin da mutanen Kazaure sun gamsu, suka ba shi dama ta farko, suka ba shi ta biyu, suka ba shi ta uku, suka ƙara masa huɗu. Wannan i ba mutanen jihar Jigawa sha'awa za kan cewar ya kamata ya zo kuma ya zamanto ya jagoranci jihar a matakin gwamna, saboda amfana da irin adalcin da yake da shi, amfana da irin hangen nesa da yake da shi na mulkin al'umma. Wannan shine maganar da ake yi a halin yanzu a jam'iyyar ADC.
Da yake jawabi kuwa dangane da makomar Najeriya, matuƙar Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba wa jam'iyyar ADC mulkin ƙasa, ya ce tabbas akwai makoma mai kyau.
A in Allah ya yarda akwai alamar haske, domin a jam'iyyar ta ADC muna kyakkyawan zato, muna kyakkyawan fata Alhaji Atiku Abubakar zai samu takara a cikin jam'iyyar nan. Kuma Atiku Abubakar mutum ne ficacce a Najeriya, gogegge a Najeriya, mutum ne da ake kaiwa rana da shi akan bai yadda a danne haƙƙin al'umma ba. An yi rigima da shi akan tabbatar da dimokuraɗiyya da tsohon shugaban ƙasa lokacin suna gwamnati, sai da aka kai ga nasara buƙatar su ce ba dan shi ba da yanzu jam'iyyar siyasar ma ba a san yadda ta gaba ba, domin shi ita ke kafa an yi zancen a yi tazarci, ce a'a, wannan ba tsari ne na siyasa ba, dole tunda an yi wa'adi tam biyu ne ko tam ɗaya ne, in yayi a haƙura wasu masu zo su ɗana. Da Atiku mai sha'awar mulki ne kurin lokacin da ake zancen tazarci shi ba da zai ce to.
A nasa ɓangaren, shugaban jam'iyyar ADC na ƙaramar hukumar Guri, Fannomi Mustapha Adiyani, ya ce tabbas yadda al'ummar Najeriya suka kalli shugabancin jam'iyyar APC da kuma yadda take tafiyar da mulkinta ba su gamsu ba, shine ya sa ma suka nemi canji a wannan lokacin, wanda kuma ya ce tabbas jam'iyyar ADC ita ce mafita a Najeriya.
Matsaloli da shugabanci mara kyau, mara inganci, waɗanda mutane suna cikin wani hali kwata-kwata, ba a sauraron su, ba a yi da su. Sannan kawai a taƙaice ma kai ba ka ce ma shugabanci ake ba, gaba ɗaya mutane sun kai ƙasa. Shi yasa abun nan gaba ɗayansu kusan ma mafi yawan wurare ba ma cewa ma da wata APC ko wani abu, kawai ADC ake gaba ɗaya, sakamakon rashin gamsuwa da shugabanci. Al'ummar jihar Jigawa da ƙasa duka ina jan hankalinsu ko ina jan hankalinmu gaba ɗaya akan mu haɗa kanmu, lalle lalle mu tabbatar da ADC nan kawai lokaci muke jira. Wannan shine sako da ya kamata, domin muna ganin ita ce mafita a yanzu a Najeriya da jiha da ƙananan hukumomi gaba ɗaya.
Umar Adamu Kanta Kacallari shine sakataren jam'iyyar ADC a ƙaramar hukumar Birniwa, ya ce tabbas ADC ta shirya tsaf domin tunkarar wannan zaɓe.
Alhamdulillahi, jam'iyyar mu ta ADC ta yi kyakkyawan kafuwa kuma ta yi kyakkyawan karɓuwa a Birniwa Local Government. Domin kuwa jam'iyyar da take mulki a yanzu ta bar mutane sakaka, suna gararan ba, suna shan wahala. Saboda haka yayin da muka taho da jam'iyya ta ADC, jama'a sun karɓe ta kuma sun yi dafifi, sun kawo koke-kokensu, kuma jam'iyyar ADC ta karɓi koke-koken nan 100%.
Akan in Allah ya kai ta ga nasara za ta taimaka, kuma ana zaman lafiya ba kamar sauran jam'iyyu. Allah ya haɗa mu da ɗan takara, tsohon sanata mai kwarjini kuma mai yin aiki fiye da baya a yanzu, domin a yanzu baya riƙe sanata, amma aikin da yake aikin sanata yake yi.
Daga ƙaramar hukumar Birniwa kuwa, Fannoma Aliyu shine shugaban jam'iyyar a yankin, ya ce tabbas jam'iyyar ADC kam sun shirya tsaf, kuma babu abin da zai hana ta tunkarar wannan zaɓe, suna ma sa ran za su fa yi nasara.
A ƙaramar hukumar ta Birniwa yanzu mutane su har sun zaƙuma Allah ya kawo lokaci. Hujjarsu da dalilinsu su ne suka san irin halin da wannan jam'iyyar APC ta sa su a ciki a wannan yanayi. Wannan yanayin da ake ciki yanayi ba mai daɗi ba. Idan ka ci abincin yau, kana tunanin na gobe. In ka ci na gobe, kana tunanin na azahar. In ka ci na azahar, kana tunanin na la'asar. Kazalika ajiye wannan tsarin. Idan ka dawo a ƙaramar hukuma ta Birniwa a yanzu, ina mai tabbatar ma da cewar wallahi azim in ka shiga garirrika, za ka samu garirrika burtsatse da dama a lalace, sun lalace. Mutanen gari ne suke karo-karo su haɗa kuɗi su je su siyo rodi, su siyo pipe, a zo a tada a haɗa burtsatse. To wa'annan mutanen ka tuna fa mulkarsu ake yi, kuma mulkin nan jam'iyyar APC ce. Aiko sun tabbatar da kan cewar idan zai kuskura suka zo suka saka jam'iyyar APC a wannan halin, to sun sa kansu a cikin masifa, sun sa kansu a cikin ƙaƙa. Saboda haka a yanzu ina baka albihirin cewa wallahi azim a ƙaramar hukumar Birniwa an farka, an tashi daga bacci ne. Kuma kai ma a matsayinka na ɗan jarida zaka tabbatar da haka. Yayin da Allah zai kai ka je ka samu talaka, to anan zaka tabbatar da cewa jam'iyyar ADC ita ce mafita. Mutumin da yake jam'iyyar APC ne fa zai fito ya ce wallahi muna goyon bayan ku, muna nan tare da ku, Allah ya nuna mana lokaci. A ita ADC yanzu ita ce mafita ga ɗan Najeriya, ita ce mafita ga ɗan kudu, ita ce mafita ga ɗan arewa, ga ɗan yamma da gabas maso yammacin Najeriya.
Alhaji Haruna Garin Gabas shine sakataren jam'iyyar a ƙaramar hukumar Malam Madori, ya buƙaci 'yan Najeriya da su yi taka tsantsan.
Kuma gabaki ɗaya kowa ya tsaya ya yi karatun na ta nutsu, ya san waye shi, ya san kansa, ya riƙe ƙuri'arsa, 'yancinsa, domin mu fitar da a'i daga rogo. A wannan halin da muke ciki, ya jama'a ku gaskiya ne, a halin da ake ciki yanzu za a zo fa a nemi ƙuri'ar ku ga mulkin da ake ciki yanzu. A haka ake muku wannan halin da ake muke ciki yanzu. Gaya min idan aka sake turo wannan shugaban ya sake komawa kan kujerar nan, ya san ta ƙarshe ce, ba zai dawo wurin ku ba. Wa iyazu billah, wallahi dai mu kuka da kanmu. Saboda haka ina kira da baro da wallahi mu tsaya mu karanta ya jama'a, kuma mu dubi ƴaƴanmu da jikokin ba. Idan mu mun kai wani shekaru na musamman, to wallahi ƴaƴanmu da za su taso abin ba da kyau. A dai lissafi irin na siyasa, abin da muke hange, wallahi abin ba da kyau. In wannan wanda yake kai yanzu ya sake wucewa, to gaskiya sai dai wuce sunan.
Malam Ibrahim Mai Biredi shine shugaban jam'iyyar a ƙaramar hukumar Malam Madori, shi ma ba a bar shi a baya ba wajen tofa albarkacin bakinsa, inda ya jaddada cewa haƙiƙa jam'iyyar ta ADC ta shirya tsaf domin tunkarar wannan zaɓe, babu gudu kuma babu ja da baya.
Muna nan, babu gudu ne babu ja da baya a cikin harkar cikin jam'iyyar Malam Madori Local Government, insha Allah.
Tijjani A. Bargo shine sakataren jam'iyyar a ƙaramar hukumar Kiri Kasamma, inda ya shaidawa manema labarai cewa.
Kuma a halin da ake ciki yanzu a wannan jiha, wannan jam'iyya, mu ƙaramar hukumar Kiri Kasamma muna ba da tabbacin ko yanzu aka fito kaɗa ƙuri'a, muna da tabbaci in Allah ya yarda jagoranmu ya yi iya bakin ƙoƙarinsa, lungu da saƙo ya shiga ya tallata wannan jam'iyya, an karɓe ta, an samu haɗin kai. Kuma insha Allahu muna kyautata zaton ko yau aka fito kaɗa ƙuri'an, Allah ya yarda za mu samu.
Shugaban jam'iyyar a ƙaramar hukumar Kiri Kasamma, Malam Idris Ibrahim Maɗaci, ya tabbatar da cewar jam'iyyar na nan daram kuma ta shirya domin tunkarar wannan zaɓe.
Alhamdulillahi, alhamdulillahi, jam'iyyar mu ta ADC ta yi ƙoƙari babu dare babu rana domin tattaro hankulan al'umma zuwa kan wannan jam'iyya, tun daga kan akwatuna, mazaɓu, Da kuma matakin local government har zuwa kan matakin jiha. Mun yi ta faɗi tashi da mutane tun muna zama a tsaye mu biyu zuwa uku, har muke tara, muke shimfiɗa tabarma mu zauna, har ta kai muna neman guri mai wanda zai ɗauki mutane da yawa. Alhamdulillah, ci gaba a wannan jam'iyya ya samu tare da karɓuwa ta ƙarƙashin mai girma Matawallen Kazaure Jumbo kenan. Ya yi ta faɗi tashi da dukiyarsa da lokacinsa wajen ganin ya gina wannan jam'iyya mai daraja, kuma alhamdulillahi ta samu karɓuwa ta ƙarƙashin wannan shugaba namu. An samu duk iya wani goyon baya da muke tunanin wanda ba ma tunani ma mun same shi, dan har ta kai ga yanzu ko da gobe aka ce za a fito zaɓe da jam'iyyar ADC, to wallahi ba ma shakkar a zo a kara ko da wace iriyar jam'iyya ce ko da.
Ƙarshen rahoton kenan, Abubakar Muhammad, sashen Hausa, Alsababa TV daga Kano a Najeriya.